Duniya, ma'ana jin daɗin ya zarce har zuwa lahira, shine sai sun bi Allah madaukakin sarki, sai sun bi manzonsa Annabi Hudu alaihi salam. To shine ke ƙara jaddada musu halaye irin nasu waɗanda ba na ƙwarai ba, don su tuba su dawo ga hanyar Allah. Allah ya ce, wa idza batashtum.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
Daga cikin sifofin waɗannan mutane na Annabi Hudu alaihi salam shine rashin tausayi da kuma wato rashin kyautatawa ga duk lokacin da aka ce za su kai wani hari ko za su yi wani hukunci ko matsala ta haɗa su tsakanin wani da wani, ko kuma wato jagorori suna so su hukunta waɗanda suke na ƙasa, talakawa kenan. To yayin da suka tashi zartar da hukuncin, babu tausayi a ciki, babu jin kai a ciki, ana yi ne iyaka ƙarshe. Kamar misali, a ce idan hukuncin ya faru na kisa ne, to kisan ma da za a yi, in da takobi za a sare kan mutum ko a harbe shi da bindiga lokaci guda ya mutu, to su ba wannan ba, bayan za a sa bindigar ko kuma wukan ko takobin a yi masa mummunan kisa wanda mutum ba zai ji daɗi ba ko ya gani, duk da dai an yanke masa hukuncin kisa. Shi yasa mu a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana cewa inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Hakika Allah ya rubuta kyautatawa, ya wajabta akan dukkan komai. Fa idza qataltum fa ahsinul qitlata. Idan kun tashi yin kisa, ma'ana idan hukunci ya kai ga an zartar da wani kashe shi za a yi, to wajen kisan a yi masa kisa na fat ɗaya. Haka nan wa idza zabahtum, idan kuma yanka za ku yi na dabbobin ni'ima da kuma ainihin tsuntsaye don biyan bukatunku na jin daɗin rayuwar duniya ko kuma na ibada kamar lahiya, kamar hadaya, kamar hakika da sauransu, to fa ahsinu dhabhata, to ku kyautata yankan ku shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wal yuhid ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Ɗayan ku, mato ma'ana wanda zai yi yankan, ya zamo ya kaifafa abin yankansa, inda wuka ne ya zamo ya watsa wukan nan, kawai dabbar da aka zo za a yanka sai a yanka ta kai tsaye ba tare da an yi ta darzaza mata wuka tana ainihin wato fuka-fiki tana ta bubbugawa, ga wahalan fitar rai, ga wahalan zafi na wuka da ake yanka mata ba. Kaga mu a musulunci ko akan menene, hatta wanda ya zama kwandem za a kashe shi, to shi ma an ce ku kyautata masa. To amma su waɗancan mutane Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, ba su da tausayi, ko kisa za su yi. Allah ya tsare mu. To shi ne ke gaya mana cewa wa idza waqashtum, kuma in kuka tashi kamu, wato ma'ana in za ku yi wani abu wanda yake na hukunci ko na bacin rai ko kuma na ainihin fuskantar wani akan abin da ya saba muku da shi, baqashtum jabbarin, sai ku zama kuna danka irin na ainihin wato wasu tsallakawa na ainihin wato gona da iri, wato ma'ana waɗanda ba su da tausayi, waɗanda suke marasa kirki. Don haka fattakullaha, ku ji tsoron Allah, fima amarakum, cikin abin da yake umurtan ku, min tauba, daga tuba zuwa ga hanya ta da nake kiran ku, in ji Annabi Hudu alaihi salam.
Wal iman, da kuma ba da gaskiya da ni bisa kadaita wato saƙon, bisa kadaita ubangijin da ya aiko ni da wannan sako. Don haka ina gargaɗin ku akan wannan, ku ji tsoron Allah, ku dawo kan hanyar Allah, ku bi Allah. Na'am.
واتقوا الذي أمدكم بما تعملون.
Har yanzu ni ɗin nan da na zo, ni manzon Allah ne, kuma Allah nan bari ma ƙara gaya muku wane ne shi don ku ƙara gaskata abin da nake karantar da ku. Annabi ya ci gaba da cewa wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamu, kuma ku kiyaye dokokin wannan wanda ya yi muku baiwa, ya ba ku abin da kuka sani, ya ba ku abin da kuka sani na ni'imomi, wani ma bai san na wani ba, kowa da irin yadda Allah ya mishi. Thumma bayyana ma aqahum faqal. Na'am.
أمدكم بأنعام وبنين.
To daga cikin abubuwan da ma ake so a ambata wanda kowa zai iya fahimta na baiwar da Allah ya yi muku, ya ba ku ba tare da kun fi kowa ba. Amaddakum bi an amin wa bani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku ainihin ni'imomi daban-daban, ya ba ku dabbobi waɗanda za ku yi kiwon su, ku ci naman su, ku aza musu kaya, ku yi amfani da ainihin wato fatunsu da kuma gashinsu don biyan bukatunku. Wa bani, kuma Allah ya ba ku ‘ya'ya masu yawa, zuriya ce masu haihuwa, don haka Allah ya ba su ‘ya'ya. Kaga wannan ni'ima ce, ni'ima ce wadda Allah yake ba wa bayinsa. To duk bawan da Allah ya masa ni'ima ya zamo wajibi ya ƙara gode wa Allah. Domin me? Domin ba dabararsa bace ta sa Allah ya bashi wannan abin da bai ba ma waninsa ba, shi zaɓi ne Allah ya zaɓe shi ya bashi. Saboda haka wannan abin a tuna musu ne ko sa dawo su ƙara imani da annabin Allah, annabi Hudu alaihi salam. Allah ya ci gaba da cewa
وجنات وعيون.
har yanzu daga cikin abubuwan da Allah ya baku na baiwa, ya baku kyauta ba tare da kun fi kowa ba, Allah ce wa jannatin, ai ya baku ainihin lambuna, ya baku gonaki. Gonaki wannan na kayan marmari ne, gonaki ne na abinci, sannan kuma ga lambuna waɗanda suke ɗauke idon mai kallo da sha'awa wajejen hutawa da makamantansu. Wa uyun, da kuma ainihin mare-mari, wato ma'ana idanuwan ruwa waɗanda suke gudana, ga koguna nan, ga gulabe nan, wadda kuke shayar da ainihin amfanin gonanku da shi in ba a yi ruwan sama ba, sannan dabbobinku suna sha, kuma kuna amfani da shi, kuna sha, kuna wanka, kuna duk wani aiki wanda za ku ji daɗin rayuwarku da shi. Allah ya muku baiwa da wannan. Don haka ku tuna wanda ya muku wannan baiwa, to lallai shi ya cancanta ku kaɗaita shi da bauta ba tare da ainihin kun haɗa shi da kowa ba. Allah ya ci gaba da cewa
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
ya ci gaba da cewa inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. To ku sani, idan kuka ga Allah ya yi muku ni'ima, ya yi muku baiwa, sannan ya turo da mai yi muku gargaɗi, ya yi muku gargaɗi, kuka kiyarda ku dawo ku gyara abin da kuke na laifi, ku daina saƙon Allah, ku bi dokokin Allah, to ku sani abin da zai biyo baya ba abu ne mai kyawu ba. Don haka inni akhafu alaikum, ni ina jin tsoro a gare ku, wato ma'ana ina ji muku tsoron azaba yaumin azim, azaban wani yini wanda yake mai girma, finnare a cikin wuta. In lam tatubu, idan ba ku tuba ba, min al-kufri wa shirk, daga kafirci da kuma shirka, wa ibadatul awthan, da kuma bautan gumaka. Don haka ranar da za ku ga azabar da za a yi muku fa ba ƙaramar rana ba ce mai baƙin ciki, mai hatsari a gare ku. Kuma a ranar ba za a barka ka dawo duniya ka ce ka tuba ba. Saboda haka ni da aka turo ni ne wanda nake jan hankalinku akan ku tuba kafin ku mutu. Don haka idan ba ku mutu, in ba ku tuba ba har kuka mutu, to ina jiye muku wato tsoron abin da za ku samu na ainihin wato azaba a wannan rana. Allah ya sauwake. Allah ka nufe mu da tuba kafin mutuwa.
آمين.
Allah ya ci gaba da cewa
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
yawanci waɗanda suke sun yi nisa a cikin laifi, musamman waɗanda suke ganin Allah ya ba su mulki, ko Allah ya ba su dukiya, ko Allah ya ba su wata shahara, to za ka samu duk lokacin da wani mutumin kirki a cikin malamai masu wa'azi ya kusance su, ɗabi'arsu in ba wanda Allah ya masa rahama ba, za ka ga in malami ya fara ba da shawara ko ya fara yin wa'azi, to kafin ya kai ya rufe bakinsa akan abin da yake so ya isar wa wannan mai mulki ko wannan mai kuɗi ko wannan shahararren mutum, to za ka ji yana gwada ma cewa ai kafin ma malamin ya yi nasiha shi ya fi sanin me zai faɗa. Haka yake faruwa yawanci in dai ba wanda Allah ya mishi rahama a cikin manyan mutane ba.
Sai ku zo ku zauna ku yi ta wa'azinku, yana kallon ku, wai shi abin da kuke faɗan ma ya fi ku sani. Wataƙila kafin ku faɗa ma ya san me za ku faɗa. Saboda me? Saboda ɗan wata ‘yar dama da ya samu a duniya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wa'azi babu daraja da ta kai wa'azi a duniya. Babu kuma masu daraja a duniya da suka kai masu wa'azi, inda na Allah ne. Saboda haka duk wanda kaga yake kutse cikin harkar malamai, yana ganin cewa shi zai iya karyawa, zai iya lankwasawa a dusar da ya ga dama ga harkar malanta, kuma shi ba malami ba ne, to wannan abin tsoro ne. Kuma kar mutane waɗanda Allah ya musu ni'ima da sarauta da mulki, wato ma'ana da dukiya da 'ya'ya da shahara, su ɗauka cewa maluma masu wa'azi mutanen banza ne. Duk wanda ya koyi wajen wulaƙanta malamai masu karantarwa da wa'azi akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don Allah ya bashi wata dama, to fa yana koyi ne da irin waɗancan mugayen mutane magabata, adawan da muke maganar su a yanzu. Ga abin da suka faɗi, ƙalu sai suka ce, sawa'un alaina aw asta, mu kan ai gare mu daidai ne, duk ɗaya ne. Shin ka yi mana gargaɗi, ka mana wa'azi, am lam takun minal wa'izin, ko ma baka yi mana wa'azi ba, ko baka kasance cikin masu wa'azi ba, akan abin da muke yi dai ba za mu daina ba. Saboda haka kai ta wa'azinka, ba kunne yake ji ba, to kunnen zai ji, amma aiki da shi ba dole ba ne. Saboda haka ko ka yi wa'azin ko kar ka yi wa'azi, to su suka ce ba ruwansu. Kaga suna nuna kenan cewa wa'azin ba wani bata musu lokaci ne. Allah ya sauwake. Allah ya ci gaba da cewa,
إن هذا إلا خلق الأولين.
Ai abin da kaga muke aikatawa na gine-gine akan tsaunuka, na ainihin jan manyan katangu, da kuma ainihin ƙwace dukiyoyin waɗanda suke matafiya da muke yi in ji su, da duk wata harka ta lalacewa da ma bautan gumaka da saɓawa Allah, to ai ba mu ne farau ba. In haza, ai abun nan da ka gani muke yi ko muke kansa, illa khulqul awwalin, bai kasance ba face ainihin wato ɗabi'a ce ko halitta ce wadda muka gada ita mutanen farko da suka gabace mu suke yi. Ai dinul awwalin, wato ma'ana shine hanya na ainihin magabata, dinu aba'ina, hanya ce ta ainihin ubanninmu, hanyar su kenan akan da suka rayu. Don haka zaka zo ka rinka gaya mana mu kuma mu canza, ai ba za mu canza ba. Don haka ka je da wa'azinka, in ka yi wa'azin ma ba za mu gyara ba, in ma baka yi wa'azin ba dama haka muke. Wa ma nahnu bi mu'azzabi.
وما نحن بمعذبين.
Kuma da kake cewa idan mun mutu akan wannan tafarki ba mu tuba ba za a yi mana azaba, to muna shaida maka cewa wa ma nahnu, mu ɗin nan ba mu kasance ba bi mu'azzabin, waɗanda ake azabtarwa, kamar yadda kake cewa wanda ya mutu akan wannan hanya in bai tuba ba za a yi masa azaba. To mu bari ka ji, iyayenmu da kakanninmu ma da suka mutu akai har yanzu babu wanda tun da ya mutu ya dawo ya ce mu daina abin da ake aikatawa, shi ya je ya yi mummunan gani an masa azaba a lahira, balle mu. Don haka mu ba za a azabtar da mu ba. Allah ya sauwaƙe. To dan sun faɗi haka gaskiya suke faɗa? Ba gaskiya ba ne. Ai duk wanda ya mutu, duk aikin kirkinsa, duk rahamar da ya samu, ba za a dawo da shi duniya ya yi wa mutanen 'yan baya gargaɗi ko kuma albishir cewa kai abin da fa na je na gani a lahira, na samu aljanna, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, saboda haka kuma ina jan hankalinku ku yi irin kaza da kaza da kaza da na aikata har na mutu, kuma ku mutu a kai, abin da na gani za ku je ku gani kuma. Don Allah, tun da ake mutuwa a duniya wani ya taɓa dawa ya yi labari a duniya irin wannan? Su shaiɗanun fa, tun da ake mutuwa, kafirai suke mutuwa, makiya Allah suke mutuwa, suke gamuwa da azaba da ta dace da su na wuta, a cikinsu babu wanda ya taɓa dawowa duniya ya ba da labari wa magadansa kafirai 'yan baya cewa ku daina abin da kuke aikatawa, shi ya je ya ga mummunan abin da bai zata ba, don haka ku tuba kafin ku mutu. Babu wannan. Saboda haka wa'azin da ake mana muke karantawa a cikin littafin Allah, kamar irin waɗannan kissoshi na annabawan da suka gabata, to mu 'yan baya da muke raye a duniya mu ne abin zai amfane mu. Domin me?
Idan muka ji an karantar da mu tafarkinsu mummuna, tunda muna raye muna da dama, sai mu kauce ma wannan mummunan tafarkin kafin mu koma ga Allah. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
To dama ɗabi'ar kafirai na annabawa daban-daban duk ɗabi'a ce iri guda. Wace irin ɗabi'a ce? Shine ƙaryata duk wanda aka aiko shi zuwa gare su. To su ma mutanen annabi Hud, Adawa ba a bar su a baya ba. Allah ya ce fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi da wannan sako da ya zo musu da shi da abin da yake jan hankalinsu na tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Bayan sun ƙaryata shi, Allah ya ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su birrih, da iska. Kaga Allah kenan. Wato shi hukuncin Allah ba da abin da ɗan adam yake tunani shi zai masa hukunci ba. Kaga dai idan aka ce abu mai ƙarfi ne kuma mai girma, to sai kai tunanin iska ba za ta iya masa komai ba. To su da girman jikin nasu, da ƙarfin nasu, da gidajen nasu da suke fafe dutse suke ainihin zama a ciki suke alfahari da shi, to sai aka gwada musu cewa abin da suka raina shi zai maganin su. Iska mai ƙarfin gaske, sai kaga iska ta shiga daga duburan kafiri ba'ade, ta yi sama da shi, ta tsinke kansa, ta tsinke hannuwansa da ƙafafuwansa, can gashi can gudan jikinsa. Allah ya halakar da su da wannan. Allah ya ce inna fi zalika, lallai cikin wannan al'amari na bayanan da annabi Hud alaihi salam ya karantar da mutanensa da kuma halakar da su da aka yi da iska sakamakon kin aiki da wa'azi, Allah ya ce la'aya, wallahi akwai abin lura, akwai abin da duk mai hankali ya kamata ya kiyaye a ciki. Wani abu ne wannan? Shine abin da ya halakar da su bayan an musu wa'azi ba su gyara ba. Mu da muke karanta labarinsu, kar mu sa kawunan mu cikin irin ayyukansu, balle abin da ya same su ya same mu. Allah ka sa mu dace. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, kuma mafiya yawan su ba su kasance masu imani ba. Ay lam yakunu mu'minina, ba su kasance mu'minai ba. Wa kulluhum kanu kafirin, kuma dukkan su sun kasance kafirai ne. Allah ya tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Duk magana ɗaya ce, duk lokacin da aka zo ƙarshen kissa ta waɗannan mutane da annabawansu, a ƙarshe sai Allah ya rufe da inna rabbaka, sani lallai Ubangijinka, lahuwal aziz, shi ɗinnan mai rinjaye ne, mabuwaye ne wajen yin wa kafirai azaba waɗanda ba su yi imani da waɗannan annabawa ba. Ar-rahim, kuma ainihin mai jin kai ne bil mu'minina, ga mu'minai waɗanda suka tsira kuma suka tuba kafin su mutu. Don haka duk magana ɗaya ce. Kenan kun ga abin da ake ta maimaita mana, ya kamata mu kiyaye. Ƙaryata annabi ɗaya daga cikin annabawa, ƙaryata dukkan annabawa ne. Allah ka ɗora mu akan daidai. Wannan nasu kisa ya zo ƙarshe, sai kuma wasu zuma da suka yi wa annabawansu ko annabinsu abin da ba na ƙwarai ba. Allah ya ci gaba da cewa
كذبت ثمود المرسلين.
Na.
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
To bayan mun ji waɗancan ainihin wato adawa mutanen annabi Hud alaihi salam, sai ga wasu mutanen suma masu girman halitta, masu ƙarfi, masu dabara, kuma waɗanda suke matsiyata. Allah ya sauwaƙe. Allah ce kazzabat samudul mursalin, su ma samudawa sun ƙaryata manzanni. Ai su ne mutanen annabi Salih. Saboda haka sun ƙaryata manzanni lokacin da ainihin annabinsu Salihu alaihi salam ya zo yana bin su a dukkan inda suke taruwa don hira ko don nishaɗi, cewa abun da suke yi munana, su tuba su bar bautan gunki, su daina ainihin ƙwace, su daina ainihin wato gulma, su daina duk wani abun da Allah ya hana, su daina ainihin caca. Ni manzon Allah ne zuwa gare ku, inji Annabi Salihu. Yana musu wa'azi, yana jan hankalinsu cikin lalama, cikin mutunci. Amma ina, Duk da haka bai sa sun imani ba, sun karyata shi. Allah ya ci gaba da cewa
Inni lakum rasulun amin.
Annabi Salihu alaihi salam lokacin da ya zo gare su, wato ma'ana isqala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, ba karanta wannan ba ko? Na'am, ya ce wato isqala lahum akhuhum salih, yayin da dan uwansu Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya ce da mutanansa, ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Ba za ku ɗora yi wa Allah shi kaɗai bauta ba, ku bar bautan wani Allah wanda ba shi ba, ku bar duk wani saƙo da kuke yi wanda Allah ya hana ta harshen da ya aiko ni da shi? Ku sani, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne a gare ku wanda yake mai gaskiya. Wato ma'ana saƙon da Allah ya aiko ni da shi saƙo ne wanda yake na gaskiya, babu ƙari a ciki, babu rage a ciki. Ma'ana ina isar da wannan saƙo daga Allah saboda amana ce. Kuma da nake karantar da ku cewa ku bi dokokin Allah, to ku sani wannan dokar da za ku bi, in kuka bi ta, ku za ku amfana, ba ni da nake karantar da ku ba, ba kuma Allah da nake jawo hankulanku zuwa gare shi ba, amfanin gare ku zai koma. Saboda haka ni mai aminci ne, ni amintacce ne mai gaskiya akan isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Allah ya ci gaba da cewa
Fattaqullaha wa ati'un.
Shi ma kamar sauran magabatansa.
Wama as'alukum alayhi min ajr.
Kamar magabatansa sauran annabawa.
In ajriya illa ala rabbil alamin.
Sai ya ce da su, fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku ji tsoron abin da Allah yake umurtan ku da shi na tuba, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi imani da abin da na zo muku da shi. Wa ati'uni, kuma ku bi ni, ma'ana ku bi karantarwar da Allah ya ce in karantar da ku ga hanyar da za a bi a samu gafara mahalicci shine Allah. Kuma wannan sako da na zo muku da shi, wallahi ban ɗora muku cewa sai kun biya kafin in gaya muku ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni ɗin nan ban tambaye ku wata lada ba akan saƙon da na zo muku da shi. A'a, ni na zo da saƙon Allah ne, ba na nufin ku biya ni kuɗi ko kuma ku kawo min wasu ainihin arziki ko abinci da makamantansu kafin isar da saƙon Allah. Ni in ajriya, wato lada na bai kasance ba illa ala rabbil alamin, face akan ko kuma na wajen ubangijin talikai wanda ya aiko ni. Don haka wanda ya aiko ni da wannan sako in gaya muku, shi zai biya ni, kuma shi in ya tashi biya na ba zai biya ni ne da abun da kuke gani na duniya ba, zai bani matsayi ne, zai shigar da ni aljanna. Kamar yadda kuma da aka turo ni da saƙon zuwa gare ku, idan kuka bi ni, da ni da ku gaba ɗaya za mu tsira mu samu rahamar Allah. Saboda haka waɗannan mutane kamar sauran waɗanda suka gabace su, su ma sun karyata annabin su kamar yadda bayani ya gabata. Sai Allah ya ci gaba da cewa
Atutrakuna fi ma hahuna aminin.
To su ma mutane ne waɗanda suke da ƙarfin jiki, suke da ainihin wato girman jiki, kuma suke da ƙwarewa wajen ainihin wato gine-gine da kuma tona abubuwa masu faɗi, masu ƙarfi, masu zurfi. Kuma Allah ya ba su gurin zama mai kyau, babu ƙuda, babu sauro, ba wata matsala, sannan babu rana wanda zai tayar maka da hankali, sannan babu fari, suna cikin ni'ima. Ga gonaki, ga dabbobi, ga 'ya'ya suma, kuma ga dukiya. Saboda haka shine annabinsu Salihu alaihi salam ke cewa, wato waɗannan ni'imomi da aka Allah ya muku, aturakuna fi ma hahuna, shin kuna tsammani za a bar ku ne a cikin wannan ni'imomi kawai da kuke zaune a ciki ba tare da ainihin wato an yi muku wa'azi ba? Aminin, wato ma'ana za a bar ku kuna raye, mutuwa ba za ta zo muku ba? Ko kuma kun ɗauka wannan ni'imar ta doge kenan har abada ba za ta gushe ba? Kuna tsammanin haka za a bar ku don kuna cikin ni'ima a yanzu? To kada ku dawwama, wato ma'ana kada ku dogara da wannan ni'imar da kuke cikinta a yanzu. Ku tuna abin da zai faru nan gaba. Ka san shi wanda bai yi imani da Allah ba, idan Allah ya mishi, ko da fada yana cikin damuwa, idan ya ga cewa yanzu ya samu wani matsayi, to sai ya tuna inda ya fito.
Ba kowa ke tuna inda ya fito ba in Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya ba shi shugabanci, ga kuɗi, ga matsayi, yanzu da su ake damawa. Wani in abokinsa da suka yi dako tare da shi ya zo kusa da shi sai ce ai ma bai san shi ba, ko ba haka ba ne? Ya mance, ba kuma mancewa ya ba, ganganci ne. Allah ya sauwaƙe. Na taɓa ba ku kisar wata mata a inda muke a can Abuja. Mabaraciya ce, ma'ana tana bara, makauniya ce, da ‘yarta haka, ‘yar jagora, ‘yar matashiya. To da suka zo suna bara, a sai akwai wani mutumin da yake wucewa ta wurin kullum, ya lura da ita da yarinyar nata, kuma abin yana ba shi takaici, ya za a ce wannan matar ga wannan yarinyar bara suke yi. Wata ran sai ya zo ya tsaya da motarsa, sai ya kira yarinyar, ita 'yar jagoran. Da ya kira ta sai ya ce mata, me kuke anan? Ta ce ai bara suke yi. To yanzu in kun samu kuɗi me za ku yi da shi? Ta ce suna so su je su ci abinci, su nemi abinci, su zauna su ma su huta, su samu abin rufin asiri. Shikenan washe gari sai Allah ya sa ya zo da kuɗi mai yawa, masu ɗimbin yawa kuɗin, amma ba wani yawan cancan ba. Sai ya zo da kuɗin, sai ya kira yarinya. Da ya kira ta sai ta zo, sai ya ɗauka sai ya bata. Da ta ji nauyin kuɗi ta gansu a zahiri, sai ta ba wa maman. Sai maman ta ce, me ya bamu? Kuɗi ya bamu mai yawa. Ta shafa kuɗin ta ji. Bai tafi ba fa, yana nan. Sai uwar take gaya wa yarinyar cewa ai yau yadda kowa yake jin daɗi, mu ma sai mun je mun kwana a hotel. To kwana a hotel shine jin daɗi kawai. Saboda haka kun ga di yadda kake da ni'ima, in Allah ya maka ni'ima, kar ka mance inda ka fito, kar ka yi tunanin inda kake kawai, kuma ka yi tunanin gaba. Ka ɗaga ido ka duba, in mulki Allah ya baka, wane da wane da wane da wane fa kafin kai sun riƙe wannan matsayi, wasu sun zama abin tausayi, suna raye ba sun mutu ba, kuma watakila jiya ba haka kake ba. Da haka tuna jiya ga wanda Allah ya ɗaukaka da kuma ganin hangen gobe, to zai zama masa wa'azi. Saboda haka sai ake yi musu wa'azi cewa su sani cewa wannan halin da suke ciki na ni'ima da jin daɗi da walwala, to fa ba zai ɗore ba. Don haka inda za a je a tabbata abin ya ɗore shi ne lahira. Don haka wannan annabi na Allah, Annabi Salihu alaihi salam, yana kiransu ne zuwa ga matabbata ta har abada, wato ma'ana in an samu arziki a wannan guri baya ƙara yankewa. Allah ka ba mu arzikin duniya da lahira. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa
وجن في جنات وعيون.
To kuna tsammani za a bar ku ne kawai haka ku yi ta dogewa, ku yi ta dorewa a rayuwarku, fi jannatin, a cikin ainihin gonaki na jin daɗi, lambuna, wa uyun, da kuma idanuwan ruwa waɗanda suke masu tsarki na sha da amfaninku da shi wajen shayar da ainihin wato amfanin gonanku da dabbobinku da bukatunku na yau da kullum. Kuna tsammani kawai shikenan duniya ce matabbata? Wa zuru'in.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
Wa zuru'in, da kuma shuke-shuke na jin daɗi, da wanda ake ci, da wanda ake sha, da wanda ma fulawa ce ake shakanta kawai a ji daɗi, da wanda kuma shi ba cin ake ba, ba shan ake ba, ba shakan ake ba. In aka gan shi kawai sai kaga hankali ya kwanta. To kuna tsammani kasancewarku a cikin irin wannan ni'ima shikenan babu za a yi lokacin da ni'imar ba za ta gushe ba? To ku tuna cewa ni'imar nan tana iya gushewa a kowane lokaci. Wa nakhlin, da kuma ainihin dabinai, tal'uha hadim, wadda ainihin wato suke da laushi, suke da taushi, ma'ana nunannu masu daɗin ci. Kuna tsammani don kun mallaki waɗannan kawai sai a barku ba za ku koma ga Allah ba? Tsufa ba za ta kama ku ba? Ba za ku yi jinya ba? Wani lokaci fari ba zai zo ya ratsa ta gonakin naku ba? To ku sani cewa duk wannan fa a duniya ne, amma a lahira in ka samu lahira, duk abin da ka samu a lahira mai ɗorewa ne, musamman rahamar Allah. Wanda Allah ya bashi rahama ya shiga aljanna, duk abin da yake gani nasa ne, ba na wani bane, ba a kuma haɗa su da wani ba. Sannan kuma abin bai gaji karewa ba. Sannan kuma Ƙaruwar abin ma shine yau Alhamis ko? To yau Alhamis abin da kake gani yake faranta maka rai in ka shiga aljanna, to wanda zaka gani gobe Juma'a ya faranta maka rai yafi wanda ka gani a yau. Na ran Asabar yafi na ran Juma'a, na ran Lahadi yafi na ran Asabar. Kullun karuwa yake yi. Kuma ba za a ce ga iyakacin karuwar ba, babu lokacin da za a ce ƙarshen jin daɗin ɗan aljanna kenan da farin cikinsa a gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Saboda haka ɗan uwa musulmi, a duniyar ake neman aljanna. Kuma wallahi sai an kau da kai daga dukkan wani abin da zai kawo, wato ma'ana zai sa wa mutum shakka a cikin imaninsa kafin ake samun aljanna. Allah ka raba mu da shakka. Allah ya ci gaba da cewa
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Duk da kasancewar kuɗin nan, watan hituna min aljibala, kuma kuke fafewa ainihin wato duwatsu, buyutan, kuke ainihin gidaddaji, farihin, na alfahari, kuke gina mansions da villas duka da hannayenku, saboda Allah ya baku ƙarfi, Allah ya baku basira ta aikin gini, sannan kuma Allah ya jefa muku ƙauna ko kuma sha'awar mallaka irin waɗannan gine-ginen. Saboda haka duk da waɗannan abin da kuka mallaka ba zai sa ku zauna cikin aminci a duniya ba za ku mutu ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan yanzu ba labari muke karantawa ba, a lokacin da suke raye sun san za su bar duniyar ne? Kafiran cikinsu ba san za su bari ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kar mu ɗauka fa labarin kafirai kawai Qur'ani yake bamu. A zamaninmu ma a yau, kamar yadda muke ta bayani, akwai wanda wallahi in ya ɗaga ido ya ga yayi matashin kai da fama-famai, ma'ana dubban nerori ko miliyoyi, sannan ya ga ga gida, ga lafiya Allah ya bashi, ga matsayi, ga dangi, ga kaza, ga kaza. Wallahi tallahi, don dai wani kafircin ba a faɗa ne kawai, amma wani sai yayi musu ma da Allah inda za a tambaye shi ƙwarai da gaske. Wani sai yayi shakka ma tukunna, yana ganin anya irin wannan dabara da yake ta yi Allah yake ta bashi, ai wannan dabara ce mai ɗorewa. To dabarar tasa ce Allah ya bashi? Shin ba ma gani wani daga ƙauyensu in ka dubi tarihinsa ba mai kyau ba ne, amma sai ka ga Allah ya ɗauka shi a duniya ko ina ana jinsa, ko ta hanyar ƙwallo, ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar mulki, ko ta hanyar tsiya, duk ba ana samu ba? To alkhairi ne? Ai alkhairi kam ka shahara akan aikin alkhairi, kuma ka doge akai, kuma ka cika akai, Allah ya baka sakamako akai, ka gama wallahi. Allah ka sa mu dace. Saboda haka in muka dubi yadda wasu suke yin rayuwarsu, wallahi zaka tausaya musu. Shi yasa duk wanda ake masa wa'azi ya gode wa Allah. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Duk abin da muke yi na alkhairi, muka ji wa'azi ake te mana a kowane lokaci, mu ƙara godiya wa Allah. Domin me? Allah yana son ladan mu ya ƙaru ne. Shi ma mai laifin bakinsa aka yi ba. Duk wanda yake saba wa Allah, yake laifi, yake abin da Allah baya so, shi ma ya ji wa'azi ya gode wa Allah. Don me? Don Allah yana nufin ya tuba ne, ya bar laifin kafin ya mutu, sai ya sadu da Allah salun alun, in ji Bahaushe. Sai ya sadu da Allah lafiya lau, ba wata matsala tsakanin shi da Allah. Kaga kenan wa'azi yana amfani wa kowa da kowa. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
فاتقوا الله وأطيعون.
Shi ma Annabi Saleh, kamar sauran annabawa ƴan uwansa, ya ce fattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah cikin abin da nake kiran ku a kansa, nake umurtan ku da shi na tauhidi, wa atiuni, kuma ku yi mini biyayya, ma'ana ku bi ni bisa abin da nake umurta ku da shi na saƙon Allah madaukakin sarki. Ya ci gaba da cewa
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
To ina gargaɗin ku, ku sani abin da nake kiran ku nan hanya ce ta Allah, amma wala tuti'u amral musrifin, kada ku kuskura ku yi biyayya ga tafarkin masu barna. Ma'ana dukkan wanda yake barna, duk alaƙarka da shi, komai kusancinka da shi, to ka kiyaye bin hanyarsa, musamman wanda yake shirka, kada ka bi hanyarsa. Su wane ne irin waɗannan mutane? Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Hanyar da Annabi Salihu yake jan hankalin mutanensa na masu barna da kada su bi waɗannan hanyoyi, Hanya su ne hanyoyin mutanen da alladhina yufsiduna fil ard, mutanen da suke barna a cikin ƙasa, ba abin da suke yi sai sabon Allah. Bil kufri wa shirk, da kafirci da shirka, da kuma ainihin waddu'a ila ghairillah, wato ma'ana da ainihin gaira ibadatillah, da kuma ainihin kira zuwa ga bautan wani Allah wanda ba Allah ba. Aikin su kenan. Kaga duk waɗannan ayyuka barna ne. Dan haka ana jawo hankulan bayin Allah kada su bi waɗancan tafarkoki munana. Wala yuslihun, kuma ba sa ainihin gyara, ba sa shiryar da mutane akan abin da yake na ƙwarai. Don haka barna suke kira akai. Ku dawo ku bi hanyar wanda shi wato gyara yake yi, yana kuma hari da ai barna, shine annabin Allah Salih alaihi salam da kuma sauran annabawa da ma dukkan masu wa'azi waɗanda suke koyi da magabatan ƙwarai. Allah ka samu daga cikin su. Allah ya ci gaba da cewa
قالوا إنما أنت من المسحرين.
To dama kullum idan aka yi wa'azi mutane sukan kasu kashi daban-daban. Akwai waɗanda kai tsaye da sun ji wa'azin ba kokonto ba shakka sun bi kawai. Allah ka sa muna daga cikinsu. Akwai waɗanda kuma su saboda sabo barin abin da suka saba, musamman abokan da suka saba wancan ɓannar da su, a bar su lokaci guda zai yakan zama musu aiki. To su ma in suna da rabo nan gaba sai kaga sun musulunta. Sannan akwai waɗanda kuma su bayan sun ƙi yadda da abin da ake jan hankalinsu a kai, sai sun ɓata abin, sai sun ɓata mai abin. Kaga a nan sun ƙi yin imani da Annabi Salihu, suka ce su ma gado suka yi. Sannan kuma suka nuna cewa duk abin nan fa da yake faɗa sai dai ya ƙare wa'azin sai tafi, ba za su yadda su yi imani ba. Kaga ai sun ƙaryata ko? Kuma sun ƙi. To annan amma kuma har yanzu ba su yi shiru da bakinsu akan kafircewa ba, sai suka nemi su aibanta shi. Sai suka ci gaba da cewa a game da shi, ƙalu sai suka ce, innama anta minal musakharin. To kai ɗin nan fa Salihu, wa'azin da kake ta yi mana muna ganin ba kalau ba, in ji su. Kai kana daga cikin waɗanda aka sihirta, ma'ana an masa sammu, an jefe shi, shi yasa yake wannan wa'azi. Ana zaune lafiya, ga yanayi mai kyau, ga abinci, ga barna, ga giya, ga mata, ga duk wata hanya ta tsiya, amma wai ka zo ka ce a daina bin wannan hanya, wai kuma ka ce Allah ne ya aiko ka, ina ganin baka da lafiya, in ji su kenan. Allah ya sauke. Kun san haka yake faruwa ko cikin abokai ne, in aka samu group na abokai matasa waɗanda su mafiya yawa ba Allah ne a gabansu ba. Amma alhamdulillah matasanmu na yanzu da yake an yi karatu kuma ga tarbiya, insha Allah ba a cikin wancan layin. Amma in ka samu waɗanda ba su yi karatun ba, ba su da tarbiya, sannan kuma sun saki hanyar Allah, to idan aka samu wani ɗaya daga cikinsu ya zama na ya fita zakara, duk abin da waɗancan group suke yi na ɓarna shi baya yi. Abin da za su fara yi shine su yi masa mai, su canza masa suna, ko ba haka ba? Ustaz, yawa, ai wani Ustaz ne, Allah ya kyauta. To aje Ustaz din ne, Ustaz ga ai mutumin kirki ne, to shi da ba Ustaz ba ba. Kuma abin da zai baka bakin ciki shine, ko abin da zai baka mamaki, masu laifi fa ba sa son ƴan uwansu. Yanzu misali a cikin waɗancan abokan matasa, banda shi Ustaz ɗin, waɗanda ba ustazan ba, wanda su ba su yadda ustazan ba ne, a ce ɗaya yana da ƙanwa, duk mashaya ne ‘yan daba misali, sai ɗaya ya ce yana son ƙanwa ɗaya, ba a shan rai masa ba? To kaga sai mai laifi ba baya son abokin laifi. Saboda haka Ustaz ɗin da ake kin dai shine mutumin kirki. Saboda haka sai suka fara ɓata Annabi Salihu, suke cewa ai shi ɗin nan wato an sihirce shi, ma'ana aljanu sun shafe shi. Allah ya sauke. Sai suka ci gaba da cewa
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
To a wannan lokaci bayan sun ƙaryata shi, sun jefe shi da magana ta banza cewa bai cikin hankalinsa, suka ɗora faɗi kuma cewa ma anta illa basharun mithluna. Ah, to kai da ka zo kake ce mana kai mai wa'azi ne, kai fa ba kowa ba ne face mutum kamar mu. Kana cin abinci, kana shan abin sha kamar yadda muke ci muke sha. Wasu sun ɗauka cewa in aka ce mai wa'azi ko manzo shi wani mutum ne daban, kamar yadda kafirai halinsu ɗaya ne, su ce ai in dai ana son a yi imani da abin da annabawa suka zo da shi, watakila sai an turo tare da manzon. A karatunmu na bara in ba ku mance ba, sai an turo da shi wani mala'ika wanda yake ƙarfafarsa cewa lallai ku yadda da wane manzon Allah ne. Ai lokacin da duk kaga Allah ya aiko mala'ika kam, al'amari ya riga ya zo ƙarshe. Saboda haka ai manzon ba za a turo muku wani daban ba, daga cikinku za a turo muku. Yanzu misali, idan aka ce wanda zai maka wa'azi, ba kai ba ma wa'azi ba, a ce kai namiji mutum ɗan adam mai hankali, sai aka ce tinkiya ce matarka. Don Allah wani irin zaman aure za a yi? Tinkiya fa, za ka ce ki kai min ruwan wanka ne da kai maka? Za ka ce dafa min abinci ne? Abincin kuma ba iri ɗaya ba ne, kai ba ciyawa kake ci ba. To haka nan ma in aka ce mutane an aiko musu da aljani shine manzonsu, kaskanci ne gare su. Don ɗabi'un aljanu daban, ɗabi'un mutane 'yan adam daban. Idan kuma aka ce mala'ika ne aka aiko maka a matsayin manzonka, nan ma al'amari ya zo ƙarshe. Don bayyanar mala'ika ga al'umma wanda suka bijirewa wa'azi, halakar da su kawai zai yi, ba wani wa'azin da zai muku shi. Saboda haka naku ɗin dai shi ne naku. To su suna ganin kamar haka ɗin maɓatanci ne, suke cewa ai shi ɗin nan ba kowa ba ne face mutum ɗan uwansu, yana ci kamar da suke sha, yana sha kuma kamar da suke sha. Saboda haka in ko da gaske ne shi manzon ne daban yake a cikinsu, fati bi ayatin, to ka zo mana da ainihin wata alama wacce za ta tabbatar da cewa kai ɗin nan manzo ne daga Allah, in kunta minas sadiqin, in ka kasance mai gaskiyar abin da kake faɗi ne cewa kai manzon Allah ne, to ka zo mana da wani abin da za mu yi da cewa kai manzon Allah ne. A wannan lokaci Annabi Salihu alaihi salam ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, mutanen nan suna ƙaryata shi. Waɗanda suka yi imani da shi ba su da yawa. Aka ce sai ya je, sai suka ainihin taru don su ƙure shi. Da suka taru don su ƙure shi, sai suka nuna wani falalan dutse irin kamfa ɗin nan, sai suka ce to in shi annabin ne da gaske, to wannan dutsen ta haifa musu taguwa. Don Allah, ko a tatsuniya ko a labarin magabata mun taɓa jin dutse ya haihu? Kaga ƙure shi suke so su yi ko? To shi ko Allah da yake mai karɓan addu'o'in bayinsa ne, baya kunyata mutanen kirki. Annabi Salihu ya san shi manzon Allah ne, ba makareci ba ne, ba ƙarya yake akan cewa Allah ne turo shi ba. Sannan kuma ya san yana da yaƙini duk abin da ya roƙa insha Allah Allah zai amsa masa. Aka ce a wani ƙauli aka ce ya raka'a biyu na nafila, wani guri kuma aka ce ya ɗaga hannu ya yi addu'a cewa ya Allah, ka ga mutanen nan ga halin da suke ciki, ya Allah ka tabbatar musu cewa ni manzonka ne, wata alama ta bayyana na abin da suke nema don su yi imani. Don Allah a cikin waɗannan maganganun Annabi Salihu babu tausayi a ciki? Me yasa yake roƙon Allah a samo taguwar yadda suke buƙata a samo ta? Yana buƙatar su yi imani kada su mutu a yi musu azaba. Kun ga akwai tausayi. Shi yasa duk annabin mutane shine ubansu. Yadda uba yake tattalin iyalansa baya son wani abin cutarwa ya same su, to annabawa su suka fi cancanta da kiyayewa akan al'ummominsu akan duk wani abin da zai cutar da su. Haka malaman sunna masu koyi da annabawa kullum suna tsare mana mutuncinmu da ainihin alaƙarmu mai kyau da kuma zamantakewarmu. Allah ka sa mu dace. Yana wannan addu'a kawai sai ga ainihin taguwa ta fito, abin kuma sai ba su mamaki. Amma duk da haka fa ba su yadda ba, ba sun je su kure shi ba ne irin ta Annabi Musa. To da abin ya faru kuma nan ma suka ɗora shakka cewa ai tsafi ne kawai, ai rufa'ida ne kawai da makamantansu.
To saboda haka shi kafiri makiyin Allah, duk sanda ka zo masa da wata aya, sai ya nemo wani abin da kuma zai kare kansa na ƙarya wanda ba gaskiya ba. Allah ka sa mu dace. Saboda haka ƙala, sai ya ci gaba da cewa:
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Annabi Salihu, Allah ya ce mana ƙala, sai ya ce da su: hadhihi naqatul laha shirbun. To wannan abin da kuka nema ya bayyana a matsayin aya da zai tabbatar muku cewa ni annabin Allah ne, to gata ta bayyana a inda kuke buƙatar, a yanayin da kuke buƙatar ma, wanda a duniyar wancan lokaci ba a taba ganin wani abu mai kama da wannan ba. Sai gashi abin da kuka kirkiro cewa a ganin ku na wahala ne, kamar zai gagari Allah da ya aiko ni, to gashi Allah ya yi hukuncinsa. Saboda haka kaga inda gaske suke yi, in dan don alama ne ya bayyana kafin su yi imani, ai da daga bayyanar alaman me za su yi? Sai su yi imani. To amma duk da haka ba su yi imani ba. To sai aka ce to ga wannan alamar ta bayyana, wato ainihin hadhihi naqatullahi naqatun, wato ga wannan taguwa, wato ma'ana bacin raƙuma, raƙumi, laha shirbun, tunda ku kuka nemo. Shi yasa wallahi mutane su tsaya inda Allah ya ajiye su. Duk lokacin da aka karantar da kai wani hukunci, to ka tsayo akan wannan hukunci kuma ka yi aiki da shi, komai kankantansa, ka ɗauka cewa Allah yana nufin ka da alkhairi ne. To a wannan lokaci ba su suka nemo ta ba, to gashi ta samu. To su ma akwai sharaɗi kuma da za a gindaya musu dangane da ita. Allah ya ce su sani cewa laha shirbun. Sai aka kasa shan ruwan garin, suna da mashaya guda, ma'ana gurin da suke zuwa su ɗebi ruwa wanda suke sha, suke amfani da shi a gidansu. Mu ɗauka kamar wani dam nasu, ko kamar wani katon bohol nasu, ko kuma kamar wata ƙorama tasu. To saboda haka suna da wannan. Don haka sai aka ce to tun da kun neme ta kuma ga ta ta fito, to fa ta zama muku abin da ba ku zata ba. A ƙa'ida sai ta rinka zuwa kasuwa, kamar kasuwan Jimetan nan. Na yi misali ne don mu gane. Ta je kasuwa, in ta samu layin 'yan alayyaho, ta yi ta ɗiba tana ci, ba kai saka kore ta ba. In ta je layin 'yan takalma, ta yi ta tattakawa, ba kai saka kore ta ba. Raƙuma Allah ce, idan ta duk inda ta je sai dai a batta kawai, a zuba mata ido, a yi ta kallo. Taɓa ta kuma hatsari ne, musiba ne. Waye jawo? Su suka jawo. To saboda haka sai aka ce to an kasafta shan ruwan garin. Yau za ta sha ruwa, yau wace rana? Alhamis ko? Za ta sha ruwa. Gobe kuma tun daga safiya har faɗuwar rana ba ta ba shan ruwa. Na yau da ta sha ya ishe ta har gobe, har jibi kai. Amma fa duk da haka mutanen garin za su amfana da ita, domin ranar da ba ranar shanta ba za ta bi kowane ƙofar gida a je a yi tatsa, ma'ana ta ba su nono. Don Allah wannan rahama ce ko ba rahama ba? Rahama ce. To amma duk da haka shine Allah ke gaya mana cewa walakum shirbun yawmin ma'lum, kuma kuna da ainihin ranar shan ku kuma a rana wanda yake sananne, wato ma'ana ranar da za ta sha ba za ku sha ba, ran da za ku sha ba za ta sha ba. Ga kuma sharaɗi na gaba, Allah ya ce wala tamassuha.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
To ku sani tunda ku kuka jangolo wannan abun da ya faru, to wala tamassuha bisu'in, kada ku kuskura, kada ku kuskura ku shafe ta da wata cutarwa. Kar wani ya zage ta, kar wani ya kore ta, balle wani ya soke ta ko ya kashe ta. Kar wani ya kuskura ya wannan. In kuka yi haka, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, to ainihin azaban rana wanda yake mai girma zai same ku. Azaban ranar da tafi kowace musiba gare ku da damuwa da hatsari, wallahi in kuka cutar da wannan raƙuma sai kun gaba da wannan azaba. Allah ne ke gaya musu wannan. Sai Allah ya ci gaba da cewa
فعقروها فأصبحوا نادمين.
To a lokacin abin ya dame su, gashi sun nemo ta kuma Allah ya kawo ta.
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Na'am, saboda haka a wannan lokaci sai suka taru a wajen taronsu, kowa yana kokawa, kowa yana kawo ƙorafi, su fara kuma nan fata ishe su. Ya kawai mutum zai shanyansa, raƙuma ta zo ta taka a ce kuma ba zai kore ta ba. Kuma ya za a yi yau mu sha ruwa, gobe kuma ba za mu sha ba, alhali muna da buƙata a goben ba. Aka yi mitin, tunda sun san illar da zai same su idan sun soke ta ko sun cutar da ita. To sai suka zo suka ce to, kun ga in ji su kenan, su da suke mitin ɗin nan babu wanda yake marashin albarka da zai iya sukanta ko ya kashe ta. Akwai wani can shi ana ce masa Kuddaru, shi ba da shi aka yi mitin ɗin ba, amma da yake ya fi kowa tsiya, sai aka ce ai wani shine kawai zai iya wannan aiki. Ana gaya masa ce an gama. Ya je ya fake a inda take zuwa shan ruwan, tana zuwa kawai ya soke ta. Aka ce sai da ta yi kuka sau uku. To wannan kuka sau uku da ta yi, iyakacin zamansu a duniya kenan, Allah ya halaka su. Allah ya tsare mu. Saboda haka fa aqaruha, sai suka soke ta, ai fa qataluha, suka kashe ta. Fa asbahu, sai suka waye gari, saru suka waye gari nadimin, suna masu nadama ala qatliha, akan kisan da suka yi mata. Fa akhadhahumul azab, sai al to ko za mu karasa wannan, mu je dai jama'a, kar mu kwana a daji. Eh, akramaka Allah. Na fa akhadhahu Allah, fa akhadhahumullahu al'azab, fa akhadhahumul azab, sai
فأخذهم العذاب.
Na'am, sai azaba ta kama su. Wato ma'ana bayan kwanaki uku.
إن في ذلك لآية.
Na'am.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
To cikin abin da ka ji na Annabi Salihu da mutanensa da kuma ainihin bayyanar raƙuma, aya ce daga Allah Maɗaukakin sarki wadda ke ƙarfafa ainihin annabtansa, wato mu'jizarsa. To duk waɗannan abubuwa akwai ababen lura. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai mafiya yawan su ba su kasance mutanen kirki masu imani ba. Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, kuma ya Ubangijinka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lahuwal aziz, shine wanda yake mabuwayi mai rinjaye, arrahim, wato ma'ana kuma mai jin kai mai tausayi ga mu'minai. Allah ka ɗora mu akan daidai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kun ga duk yadda kisa take tafiya, kowane annabi da irin aikin da yake yi na wa'azi, amma ƙarshe sai mu ga abubuwan da suke faruwa da shi da mutanensa. Saboda haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa da musulunci ya gode wa Allah. Musulunci ne kawai zaka ga wanda kaga yake aikin musulunci din, in dai da gaske ne, to bai yi ba sai da ya kudurta a zuciyarsa bayan ya furta da baki, shi yasa kake ganin ayyukansa ke tafiya daidai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk wanda kaji ake ambatonsa da halaye irin na waɗancan mutane, to ina tabbatar mana inda a wancan zamanin ya samu kansa, da ɗabi'arsa ɗaya da wancan kafiran ne. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu bi duniya a hankali, mu taka sannu-sannu. Abinda ake gaya mana na annabawan nan, wallahi har yanzu a wasu guraren suna faruwa kwabo da kwabo da irin waɗancan abubuwa. To mu da baya faruwa da mu, ba dabarar mu bace, ba hikimar mu ba ne, kiyayewa ce ta Allah. Allah ka ci gaba da kiyaye mu. Allah ka nufe mu da kasancewa masu da'a ga tafarkin manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka sa alƙur'anin nan wanda ke kunshe da labaran waɗancan annabawa da gargaɗi da bishara mai faranta rai cewa in muka bi hanyoyin Allah da waɗancan magabata wadda hukuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya dunkule su gaba ɗaya, aljanna ce makomar mu. Allah ka sa ya mana jagora zuwa gidan aljanna. Muna fata abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan yini. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi da shi da Alaramma. Allah ya dora a mizani na kyawun ayyuka. Wayannan ayoyi da malam ya karantar da mu, Wanda suka shafi tarihin annabawa magabata domin ya zama wa'azi gare mu. To muna addu'a Allah ya tasirantar da shi a zukatanmu. Wannan rana ce kamar yadda kwamitin tafsiri ta shirya kuma ta tsara domin neman taimako saboda gudanar da wannan aiki fi sabilillahi, mai taro da sisi a 'yan agaji da aka tsara su, sai a zagaya ciki da waje a karɓi wannan taimako fi sabilillahi, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan kuma muna addu'a ta alkhairi ga mai jimilla na Lugere, Alhaji Umar Abubakar, wanda ya halarci wannan masallaci domin sauraron tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya taya riƙo, Allah ya sanya albarka. Kuma sauran waɗanda suke halarta nesa da kusa, muna addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi, yanda ake zuwa lafiya Allah ya sa a koma gida lafiya. Kuma har yanzu akwai wanda suka aiko da bukatu na addu'a saboda akwai 'yan uwa marasa lafiya da suke fama da su, da fatan Allah madaukin sarki ya warkar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah muna roƙonka.